Daga helikwatar rundunar 'yan sandan jihar Kano kuwa, rundunar ta bayyana nasarar kama masu garkuwa da mutane mutum huɗu, ciki har da wata budurwa mai shekaru 23. An kama mutanen a unguwar Jaba da ke karamar hukumar Ungogo a Kano a ranar Juma'ar da ta gabata. A yayin da yake holan masu laifin, kakakin 'yan sandan jihar Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce sai da suka yi musayar wuta kafin su kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da su tare da kama mutane hudun da ake zargi.
Da ƙwarewa wajen bincike suka dirar mikiya a wani gida da yake unguwar Jaba a ƙaramar hukumar Ungogo a nan Kano. Wanda da suka je wanda suke wannan gidan inda aka wato aje wanda aka yi garkuwa da shi suka buɗe wuta, 'yan sanda ma suka buɗe tasu wutar ta Operation Puff Adder. Wanda Allah ya bamu nasara aka kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi ba tare da wani ciwo ba, sannan kuma muka kama mutane huɗu a cikin wannan gida.
Cikin mutanen da aka kama, guda uku daga cikinsu 'yan ƙauyen Butsa ne a ƙaramar hukumar Gusau da ke jihar Zamfara, yayin da guda ɗayan ɗan jihar Kano ne a unguwar Rijiyar Lemo. Macen mai suna Maryam, wadda ta bayyana mana cewar ta taɓa yin garkuwa da saurayinta, kuma mijinta da yayanta da ƙannen mahaifiyarta dukkaninsu suna sana'ar garkuwa da mutane.
An yi kidnapping ɗin wani ne, wanda muka fara yi a kan shi, saurayina ne, na yi na yi ya aure ni yaƙi. Daga baya shi ne kawuna ya ce kawo shi a anshi kuɗi a sake shi, shine sai muka tafi da shi can. Miliyan 5 ne.
Ke nawa aka baki?
800,000 ne, kuma da shi ne aka kama wancan gidan na Jaba. Ba tawa bace bindiga, ban taɓa ma ɗaukan ta ba, ban taɓa riƙe ta. Na ɗan uwan mamana ne. Na kira shi na ce ya kawo min waya. Kawuna ne yake kira yake magana akan kuɗin da za a ba da, ban san ko nawa ba ne yake magana. Tun da nake ban taɓa yi ba sai wannan karon a nan cikin garin Kano. Ban sani ba sai daga baya an taɓa kama shi ne dai, shi ne na san yana yi. Ba zan ƙara ba. Insha Allah. 23.
Mun ce kawo miliyan 10. Bindiga turo mana ita aka yi. Ni ma nan ne na haɗu da ita. Aka turo ni gunta a nan Kano. Yayanta Dogo Hamza yana kiwo da noma. Kowane lokaci ɗan adam yana shiga jarabta, kuma wannan abu da ya faru da ni ina roƙon Ubangiji wanda ma suka gani, ba wai mu ba, wanda ma suka gani, Allah ya kwabatar da su akan wannan aiki.
Wayanda suka yi ƙoƙari suka kama mu akan wannan lamari sun yi ƙoƙari akan kama mu, kuma ina fatan duk wani wanda ke aikin post, duk wani wanda ke wani, Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa da kama duk wani munafiki da wani azalumi akan wannan lamari. Ni shine na farko daga gare ni, ban ma taɓa zuwa jihar Kano ba sai wannan karo, kuma shi ma kawo aka yi. Mai lafiya ni komi ba a yi jangar ni wanda za a bani ba, kawai dai Allah ya sa dai wannan abu zai kasance da ni, kuma na yi ladama, ni ba na yi, na yi ladama kuma da wannan lamari, kuma duk wanda ke zuciyar yin wannan lamari Allah ya kiyaye shi.
Sunana Isaac, dan fage ne ni wurin Lemo. Ba a faɗa min abin da za a bani ba.
Wani mai suna Shafi'u Umar, mazaunin unguwar Na'ibawa a Kano, ya bayyana yadda suka yi garkuwa da shi sannan ba su sake shi ba har sai da aka biya kuɗin fansa naira miliyan 10 baya ga azabtar da shi da suka yi.
Suka ɗaure a gidansu Zamfaran har muka kai matsayin kwana 19 ina wurin su a ɗaure, sai da suka requestin ɗin kuɗi a hannun 'yan uwana naira miliyan 10 da babur boxer sabo da kuma katin waya na 10,000 da kuma wayata da kwalin wayar aka kai musu daga gida, an kai musu kwali za su ƙone shi ma an kai. Wallahi kullum sai an zane ni, sai aka kwana 4 ana zane ni. Amma ran da aka turo wannan kuɗi naira miliyan 100,000 ne fa, suka ce miliyan 10 ne. Tun daga nan suka ce to ka zama oga yanzu mun daina dukan ka. Aka fara kuma bani abinci sau biyu, da ana ban fiye wata ɗaya da koko a kullum wuni. Daga rana aka fara ban fiye wata ɗaya da koko, da daddare kuma abin tuwo guda ɗaya. Daga baya kuma bayan yan uwana sun kawo wannan kuɗin a ranar Muhammad Tina aka ban da madara. Ran da aka kawo miliyan 10, duk da haka bayan sun ƙara kwana 3 da ni a can.
To gashi yanzu an kama su, ya kaji?
Wallahi daɗi na ji, na kuma gode wa Allah, na kuma gode wa hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, in ne musu addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Dukkan sharrin da yake faruwa wa kowanne ɗan sanda Allah ya kaɗe shi, Allah ya maiwa da duk mai sharrin da yake burin ya sha wa ɗan sanda sharri, Allah ya mayar da sharrin sa kansa. Wannan shine gaskiya. Amma suna da yawa cikin gidan fa, dan na ga mata akalla sun kai guda 5 ko 6 a cikin gidan da suka kulle ni. Kowa ɗakin sa daban, in dai ba tare aka kamo ku ba, tunda ni dai ni kaɗai aka ajiye ni a ciki. Ban san kuma sauran ba, ina jin da ihu a cikin ɗakunan ana dukan mutane. Wallahi gida ne mai kyau sabo a cikin ƙauye, amma ka sani cikin ɗakin fa da wuta da wayar na wuta da wayar na sola.
Bayan mutanen da aka kama, an samu nasarar ƙwace bindiga ƙirar AK-47 da harsashi guda 70 tare da babur ƙirar boxer Sai wata mota ƙirar bike wadda suka kwata a wajen wani da suka yi garkuwa da shi. Mai magana da yawun 'yan sanda DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce wajibi ne mutane su kula da waɗanda suke ba wa hayar gidaje tare da sa ido ga mutanen da suke kai kawo a unguwanninsu.
Dole fa al'ummar wannan jiha sai mun tashi a tsaye, sai mun kula, sai mun kiyaye, sai mun kula da wace mu'amala ake a unguwanninmu da kuma makwabtanmu. Haka zalika masu ba da gidan haya, masu tsayawa a ba da gidan haya da masu karɓar gidan haya, sai an kula sosai na ganin cewa wannan ɓata gari suna nan suna shigowa, sai an kula da waɗanda ake ba gidan haya, don waɗanda ma suka ba da wannan gidan hayan su kansu gaba ɗayansu daga dillalin da wanda ya ba da gidan hayan, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya sa an kamo su.
A ƙarshe ya ce za su gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar sun kammala bincike a kansu.